Tsohon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ba da umarni da hukumar EFCC da su nemo Dr. Abdullahi Umar Ganduje su kama shi domin su ji ta bakinsa me yasa ya siyar da filayen mutane da gidaje, me yasa kuma ya zuba dala a aljihu. Yayin da mutane suke tambayar Abba Gida Gida me yasa yake so ya kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan laifin da bai aikata ba, yayin da wasu suke cewa dala dai ya zuba ta aljihu, filayen mutane kuma ya sayar. Da haka Dr. Abdullahi Umar Ganduje kotu tana neman sa. Hukumar EFCC kuwa ta nemi Dr. Abdullahi Umar Ganduje domin ta hukunta shi akan abubuwan da ya yi na sai da gidajen mutane da kuma filaye, yayin da kuma ya zuba dala aljihu. Abba Kabir Yusuf kuwa ya ba da umarni da duk inda ya shiga a nemo shi a kama shi, yayin da kuma DSP, wannan tsohon jami'in da ake ce mai Singam, ya cewa Abba Gida Gida zai zo jihar Kano ya fara gudanar da aiki, yayin da kuma Buhari ya ji daɗi akan kamawar da za a yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan sai da filayen mutane. Masu sauraro, da ku biyo mu don jin cikakkun rahotannin, amma dan Allah na Annabi da kar ku manta dan gwala mana alamar subscribe dan na mana alamar ƙarar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Dirka shi. Ana wata ga wata, Dr. Abdullahi Umar Ganduje hukumar EFCC na neman sa akan sai da gidajen mutane da yi da gidajen mai, yayin da kuma ya zuba dala a aljihu. Ko wani bidiyo da ya dinga yawo a social media akan lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka ba shi kuɗi ya dinga zuba dala a aljihu. Hukumar EFCC kuwa ta ba wa Abba Gida Gida takarda akan za ta kamo Dr. Abdullahi Umar Ganduje a duk inda ya shiga, yayin da wasu kuma suke mamakin yadda Abba Kabir Yusuf ya ba da sa hannu domin a kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, yayin da Buhari kuma murna yake yi akan a kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yayin da wasu kuma suke Allah wadare da mulkin Abba Kabir Yusuf, yayin da wasu suke cewa Abba Kabir Yusuf bai kamata yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje haka ba. Masu sauraro, anan za mu dakata da dan Allah dan Annabi da kuma ta dangwala mana alamar subscribe da nana mana alamar ƙarar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.